Mata abu bakwai suke yi yake jawo a zina da su.
Bakwai.
Shi kuma namiji abu ɗaya tak zai yi, sai abu ɗaya tak ɗin nan ya haifar da biyar.
Menene su?
Ita mace aka hana ta abu bakwai. Na farko, bayyanar da kwalliya, wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna. Ba wani mai ido, ba mahaukaci ba ne kai, da hankalinka. Yadda kake jin yunwa ka ci abinci, kake jin kishirwa ka sha ruwa, kake jin zafi ka shiga inuwa, kake jin sanyi ka sa riga. Ita ma haka sha'awa take. Ita ma buƙata ce ta jiki. Ana matsuwa da mace ma.
Na'am.
To duk waɗancan bukatun kana biya, matsuwa ɗaya ce take ta damun ka. Yasa ya haukace. Mata suna haukacewa a ce aljani ne. Ba aljani ba ne, rashin aure ne. Saurayi za ga ya zautu yana ta surutu. Ba hauka ba ne, ba ma haukaci da kun masa aure za ku ji maganar ta kawo. Saboda buƙata ce ta jiki.
Na'am.
Yadda yake jin fitsari ya ruga da ban ɗaki, yake jin bayan gida tafi ban ɗaki, yake jin kishirwa ya sha ruwa, yake jin yunwa ya ci abinci, yake jin gajiya ya huta, yake jin bacci ya kwanta, yake jin sanyi ya shiga guri mai ɗumi, yake jin zafi ya shiga guri mai sanyi. To haka wannan buƙata ita ma take. To sai aka ce kar ta kwalliya mu gani, kar ta tsirara mu gani, kar ta rangwaɗa muryarta mu dinga jin rangwaɗaɗɗiyar murya.
Na biyu kenan. Na uku.
Nawa kenan? Uku. Kar ta fesa turare da zai ja ƙamshi ya sa sha'awa.
Na huɗu.
Kar ta cakuɗa da maza, jikinta na taɓa jikin maza.
Na biyar.
Kar ta keɓanta da wani ƙwato ba kowa sai shi sai ita.
Na shida.
Sheɗan ne na uku. Kar ta miƙa wani hannu su gaisa.
Na bakwai.
Su kenan dokokin guda bakwai.
Na'am.
Kowace ɗaya kuma in ka kalle ta tana da hatsari. To mace ta zo cikin maza, a shek, salamu alaikum shek. To hannunta ya sha na farko dai hannunta kullum mata suke hannun su zama mai laushi, ba irin namu ne da ka ɗauki fatanya, ka ɗauki garma, ka ɗauki kaza, ka duk ya yi kanta ya bubbushe ba. Su kullum hannunsu a cikin gugguga masa abin da zai laushi suke. Sai mata wata zo ta miƙa maka hannu kuna shauƙin kuna gaisawa, tana girgiza ka. Ka gani? Ga turare yana tashi, gashi tana girgiza mamanta, tana girgiza bayanta. Kuma ka ce kai wali ne, walin gidan wa? Idan ba ka da lafiya. To shi kuma namiji sai aka samar doka ɗaya, aka ce nazaratun, kakai kallo. To nazaratun shine fabtisamatun, fasalamun, fakalamun, famau'idun, faliqa'u. Nazaratun daga kallo.